Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sosai Rauda ta ci ado kamar wadda za ta gasar kyau, sai ƙamshi take bazawa abinta. Da kanta ta ɗauki kayan abincin Iqbal ta kai mar sashin da yake. Shi kuwa Iqbal sai binta yake yi da kallo tamkar ya cinye ta. Domin Rauda ta masa kyau sosai. Da ƙyar Iqbal ya bari suka ci abincin kaɗan tare da gasasshen naman ɗawisun da tataccen ruwan inibi. Suna gama ci Iqbal ya janyo ta jikinsa. Nan fa ya shiga nuna mata ruwan ƙauna, ita ma Rauda sosai take ba shi kulawa ta musamman. Sosai suke nuna wa junansu ƙauna. Rauda dai a nan gurin Iqbal ta kwana, washe gari kuwa Iqbal ya ce a ranar za su wuce masarautar Kano tare da Rauda. Haka iyayen Rauda suka haɗa mata 19 na arziki tare da sabon kuyangi domin yi mata hidima da kuma Hindu. Haka Rauda ta yi sallama da iyayenta suka kama hanyar masarautar Kano. Zuwa yamma suka shiga cikin masarautar ta Kano, inda masarautar ta ɗau murnar zuwansu. Gimbiya ta fi su tana kwance, bayi na ta mata tausa, ita a dole ga uwar magaji. Ai kuwa ta ji murnar dawowar mai martaba Iqbal tare da amaryar shi Gimbiya Rauda. Ji ta yi gabanta ya faɗi. A fusace ta tashi tana haki ta bar gurin ta shige ɗakinta tana kaiwa da kawowa, domin ita kam sam bata yi farin cikin zuwan Rauda ba. Yanzu kenan dole sai ta yi zaman kishi da Rauda. Ina gaskiya ita tana da zafin kishi, ya zama dole Rauda ta bar mata Iqbal. Ita ko Gimbiya Dija da saurinta ta je ta tari Rauda cikin fara'a, inda ta yi wa Rauda rakiya da mutanenta har cikin sashinta. Har da ita aka gyara wa Rauda wasu abubuwa. Da kallon ƙwaf-ƙwaf shi ma Iqbal nashi ɓangaren ya nufa don ya yi wanka ya huta. Washe gari kuwa Iqbal ya tara mutanen fadar tasa ya sanar da su matsayin Rauda a gare shi, duk da ya san wasu daga cikinsu sun san hakan. Ita ko Gimbiya ta bi su hakan ma da Iqbal ya yi ya ɓata mata rai sosai, amma dai ta daure. Yau kwanan Rauda 2 da shigowa cikin masarautar, sosai take jin daɗin masarautar domin kuwa kowa girmama ta yake, dama kuma ita ma ta riƙe girmanta. Sam Rauda ba ta da girman kai, ga tausayin talaka, shi yasa bayi da kuyangin duk ba su da magana sai ta sarauniya Rauda. Hakan kuwa na ɓata wa Gimbiya ta fi su rai, domin a ganinta bai kamata su kira Rauda da sarauniya ba, ita ya kamata su kira da sarauniya. Saboda haka ta sami Iqbal tana jiji da kai. Ta ce dole a cikin ka cire sarauniyarka, domin gashi yanzu daga zuwan Rauda har sun fara kiranta da sarauniya, kuma ni ya dace da na zama sarauniyarka ba wata ba, domin ni nake ɗauke da jininka a jikina. Shi ko Iqbal kallon ta yayi, ya yi murmushin da yake kusan sumar da ita, sannan ya ce ai dukkaninku mutane ne, dukkaninku matana ne, saboda haka kowacce ma sarauniya ta ce, kuma batun jini na ita ma Rauda tana ɗauke da shi. Cikin zaro ido Gimbiya ta fi ta ce ban gane tana ɗauke da shi ba, me take ɗauke da shi kenan? Ciki. Gimbiya Dija ta ce tare da shigowa yanzu. Cikin fusata Gimbiya ta fi ta kalle ta ta ce ina magana da mijina ne ba da wani ba. Saboda haka ba ki da hurumin da za ki sa min baki. Sannan ma wai me kike a masarautar nan ne har yanzu da baki koma taku masarautar ba? Murmushi Gimbiya Dija ta yi sannan ta ce ai da can da nan duk ɗaya ne a gurina, kuma zan koma tamu masarautar amma sai kun haihu. Dan kar in yi tafiyar banza ku haihu kuma na dawo shagalin suna. Cikin fusata Gimbiya ta fi ta ce mu haihu ni da wa? Ban fa gane ba. Haba sarauniya ta fi su, baki san sarauniya Rauda ita ma tana ɗauke da ciki a jikinta ba, wanda masoyinta mai martaba Iqbal ya mata. Saboda haka nan da lokaci kaɗan sarauniya Rauda za ta haifi magajin gidan nan. Tas tas Gimbiya ta fi su ta wanke Gimbiya Dija da maruka biyu lafiyayyu. Sannan cikin fushi ta ce kin sani Dija, ni ina da zafin kishi, sannan har yanzu Rauda a matsayin baiwata nake kallon ta ba abokiyar zama ba. Saboda haka ki kwashe kayanki a yau ɗin nan ki bar masarautar nan, kuma ni da kike gani ni ce uwar yariman masarautar nan. Shi kuwa Iqbal cewa ya dai kamata Gimbiya Dija ta bar masarautar nan kam, domin in ba haka ba za ta haddasa fitina a tsakaninku. Kuma ki daina ganin Rauda a matsayin baiwarki, wannan ke ma kin san ya wuce. Kuma a yanzu kin san wace ce Rauda tunda kin ga asalinta. Sannan ya juya ya fice. Bai jira amsar Gimbiya ta fi su ba, ita ko Gimbiya Dija Kallon Gimbiya ta fi su ta yi sannan ta ce, ni kika mara saboda na faɗi gaskiya ko? To ni Dija ba inda zan je, ina cikin masarautar nan. Idan kin isa ki sa a kore ni a masarautar nan, kuma ina so ki sani ba ke kaɗai ba ce sarauniya a masarautar nan, akwai sarauniyar da tauraron ta ya fi haskawa a zuciyar sarkin. Sannan akwai wata tauraruwar zuwa wadda za ta tarwatsa komai. Juyawa fu Gimbiya Dija ta yi ta fice a sashin ta nufi ɓangaren Gimbiya Rauda tana kuka wiwi. Ita ko Gimbiya Rauda da ke zaune kuyanginta suna matsa mata ƙafafu, tana ganin Gimbiya Dija na kuka ta tashi ta dafa ta. Ta ce, lafiya? Gimbiya Dija, me ya faru kike kuka da girmanki? Cikin kuka Gimbiya Dija ta ce, ai dole ne kuka, wacce nake taƙama da ita ‘'yar uwata ce shine ta wulaƙanta ni a gaban mai martaba Iqbal. Wai sai na bar masarautar nan saboda kawai na faɗa mata gaskiya. Shi ma kuma mai martaba Iqbal ya goyi bayan in tafi. Ni kuma ina so in tsaya in ga haihuwarku don a yi hidimar suna da ni. Ita ko Rauda cewa ta yi, to me kika tare musu ne Gimbiya Dija da suke so ki tafi? Amma dai ki yi haƙuri, zan yi magana da mai martaba Iqbal. Murmushi Gimbiya Dija ta yi sannan ta ce, na gode sarauniya Rauda, ke ɗin ta daban ce. Sannan Gimbiya Dija ta juya ta tafi. Ita ko Hindu kallon Gimbiya Rauda ta yi sannan ta ce, a'a ranki ya daɗe, ba ruwanki a cikin maganarsu. Ni fa wallahi wannan Gimbiya Dija ɗin ban yarda da ita ba. Tun a Felura dan gani nake yi kamar son mijinku mai martaba Iqbal take yi. Murmushi sarauniya Rauda ta yi sannan ta ce, in ban da abinki Hindu, ta yaya Gimbiya Dija za ta so mijinmu? Ai sai dai ta tsaya a iya matsayinta. Ranki ya daɗe, ni dai haka nake hasasowa, saboda haka wallahi ki daina sakar mata fuska, ƙila ma ita ma 'yar uwar ta wani abu ta lura da shi, shi yasa ta kore ta. A'a Hindu, ni kowa ma zuciya ɗaya nake zaune da shi, saboda haka ni bana zargin kowa da mugun abu. Shi kenan ranki ya daɗe, tun da haka kika ce Allah kar ya ba wa wani ikon cutar da ke domin ke ɗin mutum ce ta daban. Ita ko Gimbiya ta fi su tsayuwa ta tana juya maganar Gimbiya Dija a ranta, amma ki sani ba ke kaɗai ba ce sarauniyar, akwai wata sarauniyar da take haskakawa a zuciyar sarkin. Sannan akwai wata sarauniyar da take zuwa domin ta tarwatsa komai. To me Gimbiya Dija ne take nufi? Kuma wace ce sarauniyar da take zuwa don ta tarwatsa komai? Wata zuciya ce ta ce mata, ko dai Gimbiya Dija san mijinki Iqbal take yi, kin ga idan ta aure shi sai ta ɗau fansar korar mata samari da kike yi. Kin ga kenan sai ta tarwatsa ki da duk wani buri irin naki a cikin masarautar nan. A'a, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ni ba zan kuma barin kowace mace ta raɓu da mijina Iqbal ba. Ita ma Rauda ba zan ƙyale ta ta ci gaba da zama a cikin masarautar nan ba, tabbas Iqbal nawa ne ni kaɗai, da ni ya dace ba da kowa ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, cikin Rauda da Gimbiya ta fi sosai girma suke, inda kowa da ke cikin fadar yake jin daɗin sarauniya Rauda. Domin tana masa adalci, akwai ta da tausayi. Ga ba ta da rowa, abinta na kowa ne, shi yasa a fadar kowa bai da zance sai na sarauniya Rauda. Hakan ko yana ma Gimbiya ta fi su ciwo sosai, ta yadda kowa yake girmama Rauda tare da ƙaunarta. Ita sam ba wanda yake son ta kamar yadda ake son Rauda, domin ta lura shi kansa Iqbal ya fi son Rauda. Ita yanzu babbar damuwarta ma cikin jikin Rauda. Ita kam ya za ta yi ne, tabbas ba ta son Rauda ta haifi abin da ke cikinta, domin tana tsoron kar ita ta haifi mace ita kuma Rauda ta haifi ɗa namiji. Shi kenan Rauda za ta sa ta gaje komai a masarautar. Ita kam ya za ta yi ne, tabbas Rauda matsala ce a rayuwarta, saboda haka dole ne ta san abin yi. Ita dai babban fatanta Allah ya sa abin da ke cikin Rauda ya mutu, ko kuma ita ma Raudan ta mutu. Bayan watanni. Hankalin kowa a fadar ne ya tashi domin uwar ɗakin Siwa tana kan gwiwa, wato sarauniya Rauda. Tun jiya da daddare da naƙuda ta kwana har yanzu wayewar gari, to ita ma Gimbiya ta fi su da asuba ta fara tata naƙudar. Ai kuwa kuyanginta suka garzaya fada suka faɗa wa mai martaba Iqbal. Sosai hankalin Iqbal ya tashi, matansa biyu duka suna naƙuda. Gimbiya ta fi su da Hindi ne da wata likita a kan Rauda. Ita ko Gimbiya ta fi su ba kowa nata a kanta sai kuyangarta guda ɗaya da wata likita daban. Gimbiya ta fi su kuwa fita ta yi a sashin sarauniya Rauda inda ta nufi. Gimbiya Dija kuwa fita ta yi a sashin sarauniya Rauda inda ta nufi sashin Gimbiya ta fi su. Tana shiga daidai lokacin Gimbiya ta fi su ta yi wani yunƙuri, ‘ya mace ta faɗo. Ita ko Gimbiya ta fi su ta ma sume saboda wahala, domin ‘yar ba ta zo da rai ba, amma ba wanda ya kula da hakan sai Gimbiya Dija.
Don haka likita tana yanke cibiyar Gimbiya Dija ta ɗauke jaririyar ta naɗe ta a cikin tawul. Ta ce wa likitar ta kula da Gimbiya ta fi su, bari ta shiga bayi ta yi wa yarinyar wanka. Ƙila yarinyar ta yi kuka, tun da gashi ta ƙi yin kuka. Gimbiya Dija na shiga ɗakin Gimbiya ta fi su ta ɓoye jaririyar ta fita da ƙyar. Ta fita ta ɗayar ƙofar ta bar ɗakin sashin Gimbiya Rauda ta nufa. Nan ma tana shiga Gimbiya Rauda na haifar ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da Iqbal. Ita ma jaririyar Gimbiya ta fi su da Iqbal take kama. Nan Hindu ta ruga fada domin yin albishir ga mai martaba Iqbal. Ita kuwa Rauda ta galabaita sosai. Don haka likita ta mata allura bacci ya gaba da ita. Gimbiya Dija kuwa ɗaukar jaririyar ta ce za ta mata wanka, ita kuma likita ta fara tattara gurin. Ai kuwa Gimbiya Dija ta duƙunƙune jaririyar Rauda a cikin zani, cikin sauri ta je ta ajiye wa Gimbiya ta fisa a gabanta. Inda likitar da ta karɓi haihuwar Gimbiya ta fi su take murna ta ce, ai kuwa gashi da kika mata wanka tana kuka. Ƙila ma ɗazun gajiya ne ya mata yawa. Ita dai Gimbiya Dija ajiye jaririyar ta yi sannan ta koma ta ɗauki jaririyar Gimbiya ta fi su wadda ta mutu. Ta sa ta a cikin zanin Rauda. Har lokacin Hindu ba ta dawo ba, don haka Gimbiya Dija ta ajiye wa Gimbiya ta fi su jaririyar a gabanta. Ta fice ita ma ta nufi fada. Hanya ne ta haɗu da Hindu. Gimbiya Dija ta washe baki ta ce, ai ita ma Gimbiya ta fi su ta haifi ‘yarta mace yanzun nan. Saboda haka maza je ki ki yaɗa labarin haihuwar tasu, ni bara na je na sanarwa mai martaba Iqbal. Cikin sauri Gimbiya Dija ta nufi fada, tana isa aka mata iso har gaban kujerar Yarima Iqbal, nan ta sanar da haihuwar Gimbiya ta fi su da kuma abin da ta haifa. Ai kuwa farin ciki ya kama Yarima Iqbal, wai yau shine da yara mata har guda biyu, shi da shi kaɗai iyayensa suka haifa amma sai gashi da yara har biyu. Shi kam ya gode wa Allah da wannan kyautar da ya yi masa. Su ma fadawan Yarima Iqbal murna suke yi sosai domin yau an samu ƙaruwa a fadar. An sami gimbiyoyi har guda biyu, don haka mai martaba Iqbal ya umarci da a je a buga tambura a fadar domin hakan yana nufin da wani abin farin cikin ya samu. Ai kuwa hadimai masu buga tambari suka je suka fara buga tambura ba ƙaƙƙautawa, nan kowa a fadar ya shiga farin ciki. Inda mai martaba Iqbal ya tada 'yan aike domin su je Failura da Zazzau su faɗi haihuwar da aka yi. Ita ko Gimbiya ta fi su da ta sume, ƙarar waɗannan tamburan ne ya farfaɗo da ita daga doguwar sumar da ta tafi. Tana farkowa ta ce, ina abin da na haifa? Dama Gimbiya Dija tuni ta dawo tana tsaye a kanta tana jiran farkowarta. Ɗaukar jaririyar ta yi ta miƙa wa Gimbiya ta fi su. Karɓar jaririyar ta yi hannunta na rawa ta ƙura wa jaririyar ido, sai ta ga yarinyar kamar ta ɗaya da mahaifinta Iqbal. Tamkar an tsaga kara, komai nasu iri ɗaya ne. Wani son yarinyar ta ji nan take ya shige ta, ai kuwa ta rungume jaririyar tana sumbatar ta. Ɗagowa idanunta ta yi ta bi Gimbiya Dija sannan ta ce, me Rauda ta haifa? Murmushi Gimbiya Dija ta yi sannan ta ce, ina taya ki murna da samun kyakkyawar yarinya kuma Gimbiya a masarautar Kano. Ita ma Gimbiya Rauda ‘ya mace ta haifa. Ajiyar zuciya Gimbiya ta fi ta sauke ta sake rungume jaririyarta tana jin son yarinyar har cikin ranta. Ita ma Rauda ƙarar tambura ne ya tashe ta daga nauyin baccin da ta tafi, tana farkowa ta dubi kowa da ke ɗakin sai ta ga kamar ransa a ɓace. Hindu ta kalla sannan ta ce, ina ‘yar da na haifa Hindu? Kuyanginta kuwa ficewa suke a ɗakin domin dama sun zo kallon jaririya ne kuma sai suka tada jaririyar ba ta da rai ta koma. Hindu kuwa da ƙwalla ya cika mata ido duban sarauniya Rauda ta yi sannan ta ce, ranki ya daɗe, ai ga jaririyar a bayanki. Juyawa Rauda ta yi sannan ta sa hannu ta ɗauki jaririyar da ke kudundune cikin zani, ko kaya ba a sa mata ba. Kallon fuskar jaririyar ta yi, ta yi murmushi sannan ta ce, Hindu, ya ba ku sa mata kaya ba? Gimbiya guda kuka bar ta haka? Hindu kuwa ficewa ta yi a ɗakin tana kuka. Likitar da ta karɓi haihuwar Rauda ce ta juya ta kalli Rauda ta ce, ki haƙuri ranki ya daɗe, ‘yarki ba ta zo da rai ba. Wani ras ras Rauda ta ji gabanta ya faɗi. Sannan ta ce, a'a, jaririyata ta zo da rai domin sanda na haife ta tana motsi kuma har kuka ta yi. A hankali kuma na ji. Ta yaya za ki ce ba ta zo da rai ba? Ta faɗa tana ƙara rungume yarinyar. Eh ranki ya daɗe, a lokacin da ta zo duniya tana da rai. Amma ba ta wani jima ba ta koma, kuma ki duba ta da kyau ki gani. Duba fuskar jaririyar Rauda ta yi, ai kuwa ta saka kuka ta ajiye 'yar a gefenta. Ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, ita kuwa likitar haƙuri take ba ta.
Mai martaba Iqbal ne ya shigo da shi da Hindu. Da sauri ya nufi gurin Rauda ya zauna a bakin gado ya kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Haba sarauniyata. Shi kukan na me? Saboda yarinya ƙarama ta koma shi ne kike wannan kukan? To ki yi haƙuri, Allah zai baki wata mafi alkhairi, kin ji sarauniyata?" Cikin kuka Rauda ta ce, "Na sha wahala sosai wajen laulayin cikinta har zuwa haihuwarta, ina son ta sosai amma ga shi na rasa ta." Iqbal kuwa cewa ya, "Amma dai ai kin san Allahn da ya baki ya fi ki son ta, saboda haka ki yi addu'a. Za ki haifi wata kafin shekara, kin ji sarauniyar matana." Wata harara Rauda ta galla masa, aiko ya jawo ta jikinsa ya rungume ta, su Hindu kuwa suka fice a ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.